Ƙaramin rauni bai hana mana dambe. Wai Allah na, wai Allah na, wallahi tallahi dogon Isiya ya nuna da kuɗi da su Ramadan yau fa. Allahu Akbar! Alƙalin wasa ya hana kisa, ya ce ya wada aka buhu. Busa, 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 baby, baby, busa, je ka busa, baby, ka busa aka ce, ka busa. Wai.
Ga dabban nan an koma turmi na ƙarshe tsakanin Kosilaye da shida wallahi garkuwar Ramadan.
Garkuwar Ramadan, shagon Kosilaye.
Har dambe shi wata ɗaya kenan.
Garkuwar Ramadan, garkuwar Ramadan, shagon Kosilaye. Ya farmake shi a dab da da'ira ta, ya farmake shi a dab da da'ira ta 18. Wato garkuwar shagon, garkuwar Kosilaye, garkuwar Ramadan, garkuwa a minti ta 5. Aminu Auta Ɗabuda, shekararsa 20, ɗan jihar Katsina.
Katsina State, Malumfashi.
Ƙaramar hukumar Malumfashi.
Jamus, daga hannunka.
Yana wakiltar ƙungiyar da ta Jamus.
Katsina, Malumfashi.
Abokin fafatawarsa Shehu Muhammad.
Bakwai.
Bakwai, Bago Sani Mai Maciji.
Shekara 21.
Shekara 21, ɗan ƙaramar hukumar Fagge.
Rijiyar Lemo.
Unguwar Rijiyar Lemo, yana wakiltar da kuda. Wato an ba shi babban tafi kasancewar shi babban jarumi.
Na rantse da Allah, kai makware makware. Ga damban nan an busa.
Sai dai alƙali dan tsakiya Sale ya busa wannan dambe tsakanin Aminu Auta Ɗan Buza mai sanye da ku da saki a kansa da ɗamara shudi.
Aminu na dutsen ma. Wallahi.
Sai lamba 7 gaba, 7 baya. Bago Sani Mai Maciji Bakude.
Malumfashi.
Ɗamara jagajin haƙuri.
Malumfashi.
Farmaki mai kyau. Aminu Auta Ɗan Buza kari gaba.
Lamba 7. Wallahi gaban ka hadari lamba 7. Na rantse da Allah an kai wasa.
Lamba 7 kowane.
Kai wuce yanzu yanzu.
Aminu Auta Ɗan Buza.
Gaishe ka bakwai.
Aminu.
Gaishe ka bakwai.
Lamba 7.
Gaishe ka Aminu Auta.
Wato an san shi cewa gada-gada yake shiga.
Wallahi.
Aminu Auta Ɗan Buza na neman kunne.
Na rantse da Allah Bahagon Sani Mai Maciji.
Inda nan ne makasansa. Bago Sani Mai Maciji ya kai farmaki mai kyau a dan da'ira ta 18 saboda gajin haƙuri ne.
Wallahi lamba 7 ya rikice.
Gajin haƙuri Aminu Auta Ɗan Buza.
Subhanallahi.
Lamba 7 akan kara Auta Ɗan Buza a da'ira ta 18.
Aminu zai fita. Zai fita Aminu.
Aminu Auta Ɗan Buza.
Zai fita. Subhanallahi. Gaishe ka.
Kadara.
Gaishe ka Aminu. Subhan Aminu na gudu. Aminu na gudu. Aminu na Subhanallah Aminu.
Lamba 7.
Aminu na tsoron hannu. Na tsoro.
Lamba 7 akan karin.
Ya kama Aminu. Wani ka huta Aminu. Wani ka huta.
Ya farmake shi, wato ya samu 1 point. Alƙali ya zakiya daga.
La ilaha illallah. Ya samu ya huta.
Aminu Auta Ɗan Buza, lamba 7.
Dan fulanin Bahagon Sani Mai Maciji. Bahago na jahila ka shirya. Ta. Gaishe ka bakwai.
Bakwai akan karin kadara akan kana Aminu. Lamba 7.
Ko ka faɗi gwara ba ka laushi.
Lamba 7.
Gwara ba ka laushi.
Lamba 7 na kan duka mai kyau.
Subhanallah. Na rantse da Allah Aminu ya rubuce.
7 a da'ira ta 18.
Ka dinga dambe da kullum ka ba ka yi.
Lamba 7.
Dinga dambe da kullum ba ka yi. Ja ka buga.
Lamba 7.
Ja ka buga lamba 7.
Lamba 7. Lamba 7 ya dafe shi a da'ira ta 18.
Kar ya sha.
Aminu Auta Ɗan Buza na gudu.
Gaishe ka Aminu. Kun yi minti 2 da rabi. Saura minti 2 da rabi.
Lamba 7.
Dan Fulani ka shirya, na jahila ka shirya.
Lamba 7.
Dan Fulanin Bahagon Sani.
Lamba 7 a da'ira ta 18. Wato ya farmake shi, wato dukan ciki yake, inda ya dake shi a ciki dole sai ya dafe cikinsa. Wato ya biyo daga mai gidansa wanda tashinsa sai an daga shi saboda cikinsa ya farmaka. Su ahali gidan wannan dukan ciki suke. Wato a dambar da ya buga wancan ma ciki ya farmaka, wannan ma ciki ya farmaka. Ali Yusuf Bahago na jahila, shekara 22.
Dan Birnin Kebbi, Kamba.
Dan Birnin Kebbi, garin Kamba, yana wakiltar Jamus, wato mutanen Kamba da kansu. Sai abokin fafatawarsa.
Damban Makera, sunan garin su ma Damban Makera.
Wato damba garin su na Jahila, Damban Makera, wato ya gaji damba gaba da. Sai Aliyu Kabiru.
Dan Fulani.
Dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji, shekara 20, dan jihar Katsina.
Kurfi.
Ƙaramar hukumar Kurfi.
Bakure, daga hannunka.
Yana wakiltar ƙungiyar Kudawa, na sanye da ɗamara ja. Tuni dai alƙali na tsakiya Saliya busu wannan fafatawa da ake a tsakanin ƙungiyoyin damben Najeriya guda uku, Kudawan dambe, Kuramada da Jamus. A hali yanzu dambe ne tsakanin Jamus da suke da Bahagon na Jahila mai sanye da ɗamara shuɗi, sai dan Fulani Bahagon Sani Mai Maciji na sanye da ɗamara ja.
An yi dambe 1-1.
Bahagon Sani Mai Maciji Gacin haƙuri.
2-1. Na da biyu Sani.
Na Jahila hannu.
Amma Sani.
Wanda Bahagon Sani Mai Maciji idan ya daka ba a ɗauka, shi ma idan ya dake shi ba zai ɗauka ba.
Subhanallahi, dabban gasa da aka fara 2-1. Wallahi na Jahila mai dambe.
Bahagon na Jahila, dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji.
Na Jahila mai dambe.
Kowanne ya faɗa rami.
Birnin Kebbi.
Farmaki mai kyau, wato an yi rikiya. Na Jahila dafa mai kyau, wato sun yi rikiya. Alƙali da tsakiya ce wannan kokowa ce. Dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji dole sai ya canza salon dambe, saboda na Jahila farmakin sa mai kyau ne. Na Jahila, dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji ba iya wangewa da lafiya. Dan Fulanin Bahagon Sani Mai Maciji, wato dafa mai kyau.
Subhanallahi.
Ana ɗauki ba daɗi a da'ira ta 13 inda na Jahila, na Jahila, dan Fulani Bahagon Sani Mai Maciji.
Wallahi gaishe ka sakan babana ana amarya na uban da kai.
Amarya hannu ake yi, ba ta rugo rugo ba, wato ɗauka ake yi, yana ɗauka.
Ana ya mutsai.
Dan Fulani Bahagon Sani Mai Maciji idan ya kai farmaki ido yake rufewa. Ya masa farmaki mai kyau a da'ira ta 18.
Subhanallahi, na Jahila an kasa gyara.
Wanda ya kawo ƙorafi. Yana kawo cewa ya kai ƙorafi.
Bahagon 'yan sanda ka shirya. Dogon
Dambe za a fafata a cikin mako na biyu. Abdurrahman Abdullahi Dogon Zimama.
Shekara 27.
Shekararsa 27 da haihuwa, dan Zamfara.
Tsafe.
Ƙaramar hukumar Tsafe.
Jamus Bakude daga hannun.
Yana wakiltar ƙungiyar da ta Kudawa, yana sanye da damara ja, a masa tahi.
Ibrahim Suleiman.
Sai abokin fafatarsa Ibrahim Suleiman Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Na shekara 24.
Shekararsa 20 suka ce da huɗu, ya dan jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Zaria, unguwar Giwa. Wato an babban tafi kasancewa shi babban jarumi.
Sanda Jamus.
An yi musayan tuta, kowanne zai kaiwa.
La ilaha illallah Muhammadur
Dogon Simama ya kai, ya kuma tsuguna ya nemi tabarake. Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya ji ya dawo. Alƙali da tsakiya Sale shine zai fafata wannan dambe. Tun dai alƙali da tsakiya Sale ya busa wannan fafata bai inda Bahagon Shagon 'Yan Sanda a sababbiyar farmaki. Wannan ita ce haɗuwa ta farko gaba ɗaya, kuma dabbar gasa ta haɗa su a nan jami'ar da Kano, inda Dogon Simama yana gwada yau zolaya.
Su shirya. La ilaha.
Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya shiga gada gada, dole Dogon Simama sai ya mai da hankali sauƙi guda, saboda an karanta masa hatsarin da Bahagon Shagon 'Yan Sanda yake da shi. Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Dogon Simama tsoro ke yi, ganin an riga an gama tsorata shi, ko kuma ya ga kisan da Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya wai Bahagon 'Yan Sanda. Wato Dogon Simama ya yi kafa, shi ma dole Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya an kare da cewa zai iya yin kafa.
Gaishe ka Suleiman Ibrahim.
Dogon Simama.
Da Allah.
Dogon Simama.
Tsoro.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda.
Subhanallah, tsoro.
Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Wato ya falmake shi a cikin da sai da ya je dafa ƙasa.
Subhanallah. Bahagon Manca da shirya.
Dan Hausa. Dan Hausa ɗari Jalema Bakude Kano. Fafata dambe a cikin mako na biyu a cikin rukuni na ca a wannan wasa da ake fafata na cin kuɗi zunzurutu naira miliyan 1 wadda mazaje Taradu suka sa. An fara wannan wasa a shekara ta 2016 inda Abdulrazak Ibola ya ɗauka Bakude.
Bahagon Manca dan Hausa.
Sai Ali Kanin Bello ya ɗauka shekara ta 2017 Jamus.
Hauka.
Sai Sarki Garkwancin da ya ɗauka shekara ta 2018 Guramada. Sai Dogo Mai Takwasara ya ɗauka shekara ta 2020 Guramadan dai. Har yau dai Manu Shagon Garkuwa ya ɗauka shekara ta 2021 shi ma Guramada. Daga nan sai Ramadan Garba ya ɗauka shekara ta 2022. An da wannan wasa inda tuni dai Ramadan Garba ya samu rashin nasara a wasa tun a farko, inda Manu Shagon Garkuwa ya buga a rukuni ta ba sana ƙara buga a rukuni da ba. Yanzu da bane tsakanin Dan Hausa mai ɗamara ja Bakude, sai Shagon Bahagon Manca mai ɗamara shuɗi Jamus.
La ilaha illallah.
Fafatawa suke yi wanda har yanzu kowannensa yana taka zanzan.
Da shi dan Hausa.
Shagon Bahagon Manca shine kamata a ce ya rufe dabba saboda ya fi shi ƙarfi.
Mai bulin da Shi ne Bahagon Manca.
Dan Hausa. Dan Hausa yana faɗa rami da Bahagon Manca.
Wallahi. Wani fali ne a sama. Subhanallahi. Kowa sai dai haƙura. In ji Bahagon Manca.
Bahagon Manca, Dan Hausa.
Gobe idan Allah ya kai Zazu Nura Nura.
Dan Hausa, Dan Hausa yana kai barra mai kyau. Shagon Bahagon Manca, Shagon Bahagon Manca na tashi ya kai wa Dan Hausa farmaki mai kyau. Dan ba da ta 13 da Shagon Bahagon Manca suke damban nesa nesa. Dan Hausa.
Ta gobe dan bici autan Kudawa, ku gaya wa Zazu da dan da autan Kudawa, gobe duk wanda bai zo ba ko ba ne ba magana shira musu gobe. Bayan ka ce ƙarya ne kenan baka ƙara hasalawa ba ɓata ne kai. Wallahi duk wanda aka kira bai zo ba, wallahi ba zai kwana ba, wallahi ba zai kwana ba, ana gaya maka.
Dan Hausa.
Duk wanda aka kirawo, Allah sa mota
Dan Hausa, komai zai iya faruwa.
Ya kai wa haka bai shigo ba, Allah ya sa a kirawo mutum ya to ya tsaya ƙarfe 6 ma ta bai baya cikin gidan nan ba, yadda rabi Ya gani.
Farmaki mai kyau. Shagon Bahagon Manca, farmaki mai kyau wanda damar ta ki bada yanda ake so.
Ka dabban nan na Hausa, kun yi minti 2, kun yi minti 2. Wani ce sanya ta yi dare na
Farmaki mai kyau, Bahagon Manca farmaki da Hausa da ina ta 18, wato Dan Hausa, Dan Hausa, Bahagon Manca, Dan Hausa, Dan Hausa, garin wannan dinsa, garin wannan dinsa fa komai zai iya faruwa. Dan Hausa, Dan Hausa, da'ira ta 13, Dan Hausa ya yi amfani da gogewarsa da daddafe ya dafe tafi zuwa ɓangaren Dan Hausa.
Rabin minti.
Dan Hausa ya farmaki Bahagon Manca fa. Dan Hausa, Bahagon Manca.
Za su je hutu.
Dambe.
Kafin su je.
Bahagon Manca za mu iya cewa bai yi wani abin a zuwa gari ba a wannan wasa, ganin cewa
Subhanallah.
yana buga ajin ƙwararru ne.
Umar, ku ba hankali. A gaida su, su je hutu.